Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Tarko. Har cikin shiyyar mai 'yar mashin ya kai su, suka ba shi 1000 yana ta godiya da mamakinsu. Kwatancen da Bado direba ya yi musu shi suka bi inda suka kai har ƙofar gidanmu. Direba ya kawo su. Tun suna zaune a cikin mota suka hango bawan Allah Malam Tsoho zaune tare da dattijai suna karatu. Yana sanye da farar shadda, an yi mai babbar riga da 'yar cikinsa. Kanshi da hula wanda hula an ɗaura mai rawani a kai. Ka san duk wanda yake a ƙofar gidan yana kallon motar don su ga wa zai fito daga cikin motar. Banda Malam Tsoho wanda bai ma san da tsayuwar motar ba a gurin. Sai biya wa wani ɗan matashin saurayi karatu yake yi, hannun shi yana riƙe da bulalar fata. Lubna ta ce, "See the wicked old man. No wonder, ashe babban malami ne, shi yasa duk abin da muka yi baya kama shegu." Salawatu ta ce, "I beg make we leave this place first before you talk." Kin san dai wannan mayen malamin. Don haka suka fiffito daga cikin motar. Inda ake ta mamakin ko wurin wa waɗannan matan ƙabilan suka zo haka. Wasu 'yan mata da ke ƙoƙarin barin gurin karatun don an tada su suka biyo suna kallon su Salawatu. Lubna ce ta ce, "Sannunku 'yan mata. Don Allah muna tambaya ne, please." Sai yaran dukan su biyun suka ɗan tsaya daga nesa suna kallon su. Lubna ta ce, "Muna son ku kai mu fat ɗin mahaifiyar Abubakar wadda ke aiki a Abuja." Sai yarinyar ta ce, "Mijin Minat ɗin gidan nan?" Duk da wannan maganar ya sosa ran Salawatu, amma sai suka daure suka amsa mata da cewa eh, shi ɗin. Suka ce, "Zo mu kai ku." Ba ɓata lokaci suka fara tafiya, su Salawa suka bi bayansu. Babu wani mayafin kirki mai nuna cewa akwai macen aure daga cikinsu. Hankulan mazan gurin duk ya koma gurinsu. Za su shige ba su gaida kowa ba ya sa Baba Buhari daka wa 'yan matan da ke masu jagora tsawa da cewa, "Ke, ina za ku kai su? Kun san su ne?" Yarinya cikin ɗan rawar murya ta ce, "A'a, cewa suka yi wai mu nuna musu inda Mama Ladi take." Baba Buhari ya ƙara nanata da cewa, "Ladin? Shi su ɗin su wane ne?" "Wallahi Baba ba mu san su ba, mu dai abin da dai suka tambaye mu kenan." Cikin mamaki Baba Buhari ya ce, "Daga ina kuke tafe ne?" Lubna ce cikin ƙarfin hali take cewa, "Muna neman Mama ce. Matar Abubakar ce daga Abuja yake tafe yanzun nan." Wani irin kallo ke ɗin a haka ɗin? Sai da duk suka ji wani irin nauyin kallon da Baba Buhari ya musu. Shi ko Baba wani irin ɓacin rai ne ya ji a lokacin. Ganin wannan macen wai ita ce matsayin surukuwar shi, matar mai sunan Malam. Ganin yadda ya dawo gurin su rai a ɓace ya sa kowa ke tambayar shi su su wane ne. Cikin wani irin murya ya juya yana ɗaukar buta don yin alwala ya ce, "Wai ita ce amaryar mai sunan Malam." Baba Sama'ila daga gurin da yake zaune yana kallon duk abin da ke gudana tun farko. Ya ce, "Ke, ku kai su sashin Ladi ɗin, ki ce baƙi ne ta yi daga gurin mai sunan Malam. Sannunku da zuwa, sannunku da hanya. A'a, ku ne a tafe?" Kowa ya bi su da kallon mamaki. Yau an yi baƙi a gidan Malam da har za su wuce Malam zaune a ƙofa, ba su gaida shi ba. Lallai ko zamani ya zo da canji sosai. Da har an samu surukuwa a gidan Malam da ba za ta iya tsayawa ba ta gaida shi. Sai faman haramar sallar magariba suke yi a lokacin, don lokaci ya gabato. Salamu alaikum. Cikin Hausar yaren da addini bai wani zauna a zuciyarsu ba. "Wa ke wannan irin sallamar haka?" In ji Anty Mariya wacce ta zo gaida Mama Ladi. Ganin 'yan matan nan suna cewa ga sashin nata nan, mun tafi, suka juya don wucewa. Lubna ta ce su tsaya, ta ba su 500 naira ta ce su raba. Sai suka ce, "A'a wallahi ki bar shi, dan dai mun gwada muku sashin mama za ku ba mu kuɗi." Suka wuce abinsu ba tare da sun karɓi kuɗin ba da aka ba su. Sallama suka ƙara yi daidai suna shiga cikin fat ɗin na Mama Ladi. Anty Mariya ce ta gane su ta ce, "Kamar amaryar mai sunan Malam ko?" Mama Ladi wacce ta dawo daga banɗaki tana ƙoƙarin zama saman wani dutse da take alwala a kai. Ta ce, "Shin su ne?" Har ƙasa Salawatu ta kai gwiwowinta tana cewa, "Mama, sannu da gida, mun same ku lafiya?" Tabarma Anty Mariya ta ɗauko musu daga cikin ɗaki tana musu sannu da zuwa. Ta shimfiɗa musu a ƙofar ɗakin Mama Ladin ta wuce da gudu zuwa sashin Baba Hamza don sayo musu ruwan sanyi su sha. Sai wani kalle-kalle suke yi suna wani mai da baki kamar waɗanda suka ga ƙazanta ko wari. Anty Mariya wacce ta shiga sashin Baba Hamza a ruɗe tana cewa, "Matar mai sunan Malam ce suka zo yanzu." Matan Baba Hamza suka ce, "Wacce ce?" Ta ce, "Ta ƙarshen mana, wannan ma'aikaciyar."
Da sauri ta karɓi ruwan leda ta bar fat ɗin zuwa na Mama Ladi. Kafin wani lokaci duk labari ya karaɗe gida cewa matar Yaya Abubakar amaryar shi babba ma'aikaciya ta zo. Sai tururuwar zuwa gaida su ake yi da kuma ganin ƙwaf irin na mutanen babban gida. Mamakin irin yawan gidanmu suka fara yi. Shi babban gida ne. Sai dai suna ta ƙoƙarin gane ko wace ce mahaifiyata daga cikinsu. Mamana ba ta zo ba sai da kwanonin abincin da ta kwashe wanda ta sa wa Baba. Wanda ta sa wa Baba shi ta sa a wani sabon kula ta kai musu. Amma ba su gane ta ba don duk ba su yi tsammanin cewa mama ce ta haife ni ba. Sai da suka yi alwala suka yi sallah kamar kowa sannan suka ɗan zauna cin abinci. Sai bayan wani ɗan lokaci maza suka fara zuwa gaida su suna masu sannu da zuwa. Kowa sai kallon mamaki ake wa Salawatu. Don sun ce ta girmi Yaya Abubakar nesa ba kusa ba. Salawatu ta ce tana son a yi musu iso su gaida malam don gobe tun da safe za su koma insha Allahu. Daidai malam ɗin ya shigo gida ne aka yi musu iso gurin shi. Yana zaune ya gama cin abincin dare tare da matan shi suka iso. Sai wani irin ƙamshi da ƙarnin man bleaching ke tashi. Bayan sun gaisa ne Salawatu take cewa dama Yaya Abubakar ne ya ce ta zo ta gaida shi ta kuma ga 'yan uwan shi. Daga cikin duhu gurin da malam ɗin yake zaune suka ƙura mai ido inda suke kallon irin kama da tsohon yayi da Yaya Abubakar sosai. Waya ta jawo ta fara kiran layin Yaya Abubakar ɗin don ta shaida mai ta iso. Dining ya fara zuwa inda ya buɗe kular abinci ya ga cewa babu wanda ya ci abinci a lokacin. Sai ya rufe ya nufi fat ɗin Anty Sadiya ya samu suna shafa magani sai faman cewa take yi wa Ramatu, kada fa ki danna min ƙwarai don da sauran zafi a gurin. Ya yi musu sannu tare da tambayar ko sun shafa mai kama da man shafin ko sun shafa mai kama da man shafin da aka bayar ta dinga shafawa idan za ta kwanta. Anty Sadiya cikin ɗan ɗaure fuska ta ce ai na faɗa ma ba zan ƙara amfani da abin da ya bayar yanzu ba. Don na gane cuta ya shiga cikin harkar nashi saboda son kuɗin ɗan adam. Yaya Abubakar ya ce duk da na faɗa miki cewa ki yi amfani da shi, tunda wanda ya ba mu da farko mun ga amfaninsa. Ina ruwanki da sharrinsa? Ke ba dai lafiyarki kike wa ba kawai? Ta ce ai na ce ba zan yi ba, don ba ma son in ji zancen shi sam wallahi. Ramatu ta jefa musu baki a zancensu da cewa haba Hajiya ki yi haƙuri ki yi amfani da shi kamar yadda ya umarce ki da ki. Wani tsawa ta daka wa Ramatu inda cikin murya kamar faɗa take cewa ke Ramatu, kada ki soma ki ce za ki tsoma min bakinki a zancenmu ni da mijina. Allah ya baki haƙuri Hajiya, dama dan na ga yana cewa a shafa miki ne shi yasa na ce ki yi haƙuri ki bari a shafa miki ɗin. Ke Ramatu, na ga fa al'amarinki irin na munafukai ne, don haka ni ban yarda da ke ba ma sam wallahi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hajiya, mai yayi zafi haka har da wannan shaidar? Haka subhanallahi in ji Ramatu. Sai hawaye masu zafi shar-shar suka zubo mata. Ganin haka Yaya Abubakar a cikin ɓacin rai ya bar ɗakin na Sadiya rai a ɓace. Ba tare da ya ƙara cewa uffam ba kuma. Ina kwance a lokacin ina jin wani irin tashin zuciya na damuna kamar amai zai zo min. Jin shigowar shi a ɗakina ya sa ni gane cewa shi ne ya shigo a wannan lokacin. Ganin irin yanayin kwanciyar da na yi ya sa shi cewa tun kan ya ƙaraso, me ke damun ki kuma haka Minat? Gab da zai iso gare ni na miƙe da sauri jikina har yana ciri na nufi banɗaki. Na dinga kwarara amai tamkar zan shiɗe a lokacin don sai nake ganin kamar zan amaye komai na cikina. Na miƙe tsaye bayan na ɗan wanke bakina da niyyar in koma ɗaki. Sai na ji wani irin jiwa ya ƙara kwasata zan faɗi. Ban san cewa yaya yana tsaye a bayana ba duk aman nan da nake yi. Sai da dai kamar zan faɗi na ji ya riƙo ni ta baya. Ɗauka na ya cak a cikin damuwa zuwa saman gadona. Yana jin yadda nake cewa wayyo Allah ina dafe kaina. Yana tsaye ya tsira min ido yana kallo na cikin mamaki. Bai min magana ba sai na ga ya juya ya fita ya bar ɗakin ina ta kaina don haka ban tsaya mamaki ba. Bai wani daɗe ba ya shigo ɗakin yana ce min ina kad ɗin da kike zuwa asibiti. Duk da ciwon da nake ji sai da gabana ya faɗi don na san yau asirina zai tonu kenan.
Ba musu dole na ɗauko katin a cikin handbag ɗina na bashi. Ya kama min hannuwana tare da rufo min ƙofar ɗakin muka fita. Daidai za mu bar gate ɗin gidanmu su Baba Wada da su Baba Hamza suna zaune suna hira. Suka ga fitowarmu. Hakan ne ya nuna musu ba lafiya don sun san cewa shi bai fitar dare. Duk suka taso zuwa gurin motarmu suna cewa lafiya dai ko? Cikin rashin sakin fuska kamar yadda yake ce musu ba ta jin daɗin jikinta ne za mu tafi asibiti ne. Baba Hamza ya ce asha bari mu tafi tare.
Ya buɗe motar shi da Baba Wada muka wuto da su zuwa asibitin. Kafin mu bar unguwar Hamza ke cewa Usman, don Allah ka kai mana kayan mu cikin gida ko? Ya ce to, yanzu za mu kwashe a shigar maka da su don mu ma za mu tashi kenan. Wayan Yaya Abubakar ta yi ƙara ya ɗauka, sunan wacce ya gani ya so ya share, amma kuma yadda wayar ke ta kuka yana neman agaji ya sa shi ɗauka. A cikin muryar daƙilanci ya ce hello. Ta amsa da cewa hello sweet oga, ga mu nan tare da old man zaune. Ki ba shi phone ɗin, ya ce cikin mamaki. Sai ya ji muryar Malam Tsoho yana cewa mai suna muna zaune sai ga baƙi mun gani ba mu da labarin zuwansu. A ɗan daddare ya ce i tafiyar nata babu shi ne shi ya sa ba ku sani ba. Malam Tsoho ya ce to madalla, nan yake cewa na gode, sai a yi ta haƙuri da jama'a da iyali. Yaya Abubakar ya ce ba komai. Salawat ta karɓi wayar tana cewa okay, sai mun dawo kenan. Bai ba ta amsa ba sai cewa da ya okay kawai. Ya fara kashe wayar ta ɓangaren shi kafin ta kashe. Da tsaki ya ja tare da cewa a lokacin da yake karya kwana shiga asibitin da za mu. Baba Wada Salawatu ce ta tafi birnin Kebbi yau, yanzu haka tana can suna tare da Malam. Baba Wada ya ce mai tafiya haka har can birnin Kebbi? Ina jin ya yi murmushin takaici yana cewa ‘yar rashin mutunci ce, na ce sai ta roƙi Malam gafara ne. Don ce mashin da ta yi mugun tsoho shi ne don ba ta da hankali. A ce ta tafi ba shi haƙurin da na ce ɗin. Wannan matar taka mai sunan Malam sai kai, dan dai ni gaskiya ba ma shiri da ita. Cikin magagin ciwon da ke damuna na ce tun da har ta tafi don Allah yaya ka yi haƙuri please. Bai tanka ba sai ci gaba da tuƙin motar da yake yi. Tare da shafar fuskar shi da hannuwan shi yana mai sauke ajiyar zuciya. Muna zaune a gaban likita bayan ya ɗan duba fayil ɗina ya yi rubutu a kai. Ya ɗago idon shi yana kallo na ya ce madam, na faɗa miki sai kin bi jikinki a sannu fa saboda ki samu lafiya. Shi wannan aman da kike yi ba komai ba ne don zai zo ya tsaya nan da wani ɗan lokaci. Saboda haka sai kin ɗan ƙara tsara bed rest ɗinki please. Na ce to doctor, na gode. Ya ce ba matsala, Allah ya sawwaƙa. Yanzu ku sayi maganin nan don wannan aman da ke yawan damunki. Sai dai za ki yi ta barci sosai don maganin yana sa barci ne idan an sha. Ina ganin mun fita daga ofis ɗin doctor na sauke ajiyar zuciya tare da hamdala. Na gode wa Allah na da doctor bai tona min asiri ba. Mun sayi maganin muka juyo zuwa gida inda yaya ke tambaya ta cewa ko akwai abin da nake son a saya min? Sai da na tofar da yawu a tissue na ce kaza mai zafi da ice cream. Bayan mun dawo na ƙara watsa ma jikina ruwa ko zan ji sanyi, don zafi nake ji sosai a lokacin. Ina zaune a bakin mirror na ina ɗan ƙoƙarin shafa mai jikina, ɗan mai sama-sama. Yaya Abubakar ya shigo ɗakin yana kallo na. Wani irin canzawa ya ga na yi mashi, ko'ina nawa ya wani cicciko. Na ƙara zama wata fresh. Har ya iso inda nake zaune yana tambaya ta cewa kin ci naman kin sha magani kuwa? Na jawo hijab ɗina ina sakawa na ce yanzu zan sha yaya, kazar kuma duk ta fita a raina wallahi. Ya ce sai kuma to za ki ci, ga abinci can ba ki taɓa ba. Na ɓare magani na sha na kora da ruwa, ina ƙoƙarin hawa gado ne saboda duk na rasa me ke min daɗi. Shi ko yaya yana tsaye yana min kallon tuhuma, ganin yadda na canza a lokaci guda. Daga inda nake kwance na gyara juyawa tare da lumshe idona na ce oh Allah na. Cikin wani irin murya mai ban tausayi. Na ji yaya ya kashe fitilar ɗakin tare da rufo min ƙofar ɗakin da ke a buɗe. A zatona ya wuce ne amma sai na ji shi yana hawowa saman gadon. Inda na ji ya rungumo ni a bayan cikin sauke ajiyar zuciya. Mina, jikinki da zafi sosai. Na ce cikin ɗan lumshe idona. Ban ji daɗin jikin nawa, ba na jin daɗin jikin nawa ne yaya, duk wani iri nake ji. Ina rungume a jikin shi ina mai da numfashi guda-guda har barci ya kwashe ni. A cikin barci na ji wasu abubuwa da yaya Abubakar ke min, wanda ya haddasa min buɗe idona. Jin da ya yi cewa na farka daga barcin da nake yi ya sa shi raɗa min a kunnena da cewa relax Minat, ba komai zan maki ba. Dole na nafe kamar yadda ya ce ɗin ina sauraron shi har wani barcin ya ƙara kwasata. Barci shi ma ya ɗauke shi, can cikin barci ya ji ina ta sheƙa amai a bayi, inda ya tashi da sauri zuwa gurin da nake. Mun dawo saman gado na ji duk ban jin daɗin kwanciya a saman gadon, ƙasa nake son kwanciya. Ga shi kuma na kasa tashi, ga wani irin barci da nake ji. Na ɗaura kaina saman jikin yaya Abubakar, ya ji jikina duk ɗumi ne ya ce subhanallahi sannu Minat. Na miƙe da ƙyar don zuwa ƙasan tiles ɗin na kwanta amma na kasa. Yaya ne yake tambaya ta ina zan tafi ne. Na nuna mai ƙasa ya ce okay. Ya ɗan kama ni na sauka ƙasan ya sa min fulo na ce ya bar shi. Ina ta nishi guda-guda har barci ya ɗauke ni.
Wanda shi ma hakan ya samu ya ɗan kwanta a bakin gadon tun yana kallo na har barci ya ɗauke shi. Washegari cikin ikon Allah na tashi babu wannan aman, sai dai yawan barci da nake yawan yi. Da ƙyar na tashi na yi wanka na ɗan ƙara jin daɗin jikina na fito zuwa kicin don in samu ɗan abin da zan ci. Muka yi kicibis da Ramatu wacce take ɗauke da ledar kayanta. Cikin ƙoƙarin kakaro murmushin ƙarfin hali take cewa, "Hajiya, barka da safiya." Na amsa mata da ƙyar cikin ɗan sakin fuska na ce, "Barka dai Ramatu. An fito?" Ta ce, "I." Idona ya kai ga 'yar kan kayanta da ke riƙe a hannuwanta. Na ce, "Sai ina zuwa kuma haka da safe, Ramatu?" Ta ɗan gyara riƙe jakar hannuwanta ta ce, "Hajiya Mina, gida zan koma, wannan aikin ya ishe ni gaskiya." Subhanallahi, me yasa Ramatu? Me ya faru ne haka har za ki bar mu? Bayan kuma ba haka muka yi alƙawari da ke ba da farko. Kafin ta ce wani abu Yaya Abubakar ya sauko daga saman ɗakin shi da alama fita zai yi. Hankalin shi ba wai a gurinmu yake ba, don hannun shi guda ɗaya sanye a aljihun wandon shi guda kuma yana waya da shi. Ina kwana muka yi mishi, abin da ya sa shi juyawa gare mu kenan. Ya dakata tafiyar da yake yi. Muna ji ya sallama da wanda yake wayar sai ya juyo gare mu. Gaisuwar Ramatu ya fara karɓawa sannan ya kalle ni cikin wani ɗan yanayi ya ce, "Ya jikin naki, ya sauƙi ko?" Na ɗaga mishi kai kawai alamar i da sauƙi. "Kin ci abinci kin sha maganinki?" Na ce, "Yanzun dai zan dafa." Don yau Ramatu ba ta sami yi ba. Inda Ramatu take tsaye riƙe da jakar kayanta ya duba sai ga hawaye shar a idon Ramatu. Tana ƙoƙarin tare su da hannunta na hagu. "Me ke faruwa ne Ramatu?" Tambayar da Yaya Abubakar ya mata kenan a cikin muryarshi mai kama da ta rowa. Take cikin haɗe yawun takaici, "Alhaji, tun zancen shafa maganin nan da kuka yi da ita jiya shine har gari ya waye take cewa na bar mata gida. Wai ƙila ma har da ni aka haɗa baki don a ci wa mahaifiyarta mutunci." Tsaki na ji ya yi tare da juyawa da ƙarfi zuwa ɗakin Anty Sadiya. Ina a tsaye na ce mata ta kawo jakar don babu inda za ta tafi. In ma har ta ce haka ne ai a gurina aka kawo ki, ba gurinta ba ko? To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.